Masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci, sannan ku da jimirin sauraronmu a zango na biyu na jerin shirye-shiryen sashen Hausa na DW. Abdulkarim Muhammad Abdulkarim ke fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. A cikin shirin na yau za ku ji cewa ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Amnesty International ta zargi gwamnatin Najeriya da gaza magance take haƙƙin al'umma da aka samu cikin watanni 6 da hawan Bola Ahmed Tinubu mulki.
Ana nema a mai da zanga-zanga ta zama haramun, wanda yake kundin tsarin mulkin Najeriya da dokokin ƙasa da ƙasa sun tabbatar da 'yancin 'yan ƙasa su fito su yi zanga-zanga cikin lumana. Mutanen da suke zaune a Zamfara da Sokoto da Katsina, 'yan fashin daji suna ci gaba da yi musu kisan gilla da yi wa matansu fyaɗe da yi wa 'ya'yansu fyaɗe da ƙwace musu amfanin gona da ƙona amfanin gonarsu, amma gwamnati ta kasa yin komai.
A jamhuriyar Nijar kuwa, lauyoyi da wasu masu fafutukar kare haƙƙin ɗan adam sun koka dangane da hukumomi ke ci gaba da kaman mutane a ƙasar ba kan ƙa'ida ba da ma yin bita da ƙulli ga dangin hambararren shugaban ƙasa Muhammad Bazoum. Fargabar tsaro da ke addabar yankunan arewacin Togo ta tilasta gwamnatin ƙasar ɗage zaɓukan 'yan majalisun dokoki da ake shirin gudanarwa a ƙarshen wannan shekara. Waɗannan da ma wasu suna ƙunshi a cikin shirin idan kuka biyo mu, to amma sai mun fara da labaran duniya tare da Suleiman Babayo.
DW labarun duniya.
Ministan harkokin wajen ƙasar Iran ya yi zargin samun tsaiko bisa samun biza zuwa taron Majalisar Ɗinkin Duniya a Amurka. Tattalin arzikin Jamus ya gaza murmurewa cikin shekara guda. Tarayyar Turai ta bayar da makaman kariya ga ƙasar Ukraine. Ministan harkokin wajen ƙasar Iran, Hussein Amir Abdollahian, ya ce akwai yiwuwar zai rasa taron a helkwatar Majalisar Ɗinkin Duniya da ke birnin New York na ƙasar Amurka game da zirin Gaza a wannan Laraba, saboda rashin samun biza na Amurka kan lokaci na wakilan ƙasar ta Iran. Ana sa ran ministan harkokin wajen na Iran zai kasance lokacin tattaunawar na kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya. Wannan tattaunawa tana zuwa lokacin da aka tsagaita wuta bisa dalilan jin kai, inda ake sakin waɗanda 'yan Hamas suka yi garkuwa da su daki-daki, yayin da Isra'ila take sakin fursunoni Falasɗinawa. Shi dai ministan harkokin wajen ƙasar ta Iran da ƙasarsa suna cikin masu goyon bayan tsagerun ƙungiyar Hamas na Falasɗinu. Haka na zuwa lokacin da shugaba Recep Tayyip Erdogan na ƙasar Turkiyya ya zargi Firaminista Benjamin Netanyahu na Isra'ila da killace yankin na zirin Gaza na Falasɗinu. Alƙalima da hukumar kula da ƙwadago ta Jamus ta fitar sun nuna yadda ake samun jan ƙafa wajen ɗaukar ma'aikata a ɗaukacin kamfanoni na sassa daban-daban na tattalin arzikin ƙasar ta kowane ɓangare, abin da ke nuna irin rauni da tattalin arzikin ƙasar ta Jamus ke fuskanta tun kimanin shekara guda kenan. Wannan na zuwa lokacin da ake samun sassauci na tashin kayan masarufi da raguwar tashin farashi gaba ɗaya. Yanzu dai tashin farashi ya sauka a Jamus zuwa kashi 3% kacal. Ƙungiyar Tarayyar Turai ta samar da kimanin makamai na kariyar yaƙi 300,000 ga ƙasar Ukraine kamar yadda ta yi alkawari tun farko. Ministan harkokin wajen ƙasar ta Ukraine, Dmytro Kuleba, ya bayyana haka a wannan Laraba a wajen taron ƙungiyar tsaro ta NATO ko OTAN. Ministan ya shaida wa manema labarai
Wannan majalisar tattalin arziki yana ƙarƙashin mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ne, kuma mambobinta sun haɗa da gwamnonin jihohin ƙasar 36 da gwamnan babban bankin Najeriya da sauran jami'an gwamnati da ke da alaƙa da harkar kuɗi. Shugaba Tinubu ya buƙaci majalisar da su yi iya ƙoƙarinsu wajen farfaɗo da tattalin arzikin ƙasar cikin sauri domin 'yan Najeriya na jiransu don samar masu da ribar dimokuraɗiyya. To sai dai masanin tattalin arziki kuma malami a jami'ar gwamnatin tarayya da ke Kashere a jihar Gombe, Dr. Isa Abdullahi ya yaba da naɗa majalisar, amma ya ce akwai abin dubawa.
Ya zama wajibi a ce ƙasar nan a yanzu a samu ƙwararru daban wanda za su zauna suna ba gwamnatin shawarwari.
Wato ciwon kan ƙasar nan gaba ɗaya fa da tsaro ne da tattalin arziki. Idan za ku bar ni a matsayina na mai nazarin tattalin arziki, sai in ce muku kusan matsalolin mun an raba kashi 100 fa, kasan tattalin arziki da tsaro za su iya ɗaukan kamar 70 a cikin 100, sauran ba su kai wannan tsanani ba. Saboda haka dole ne mu samu ƙwararru. Ba yadda za a yi kawai a bar shugaban ƙasa ya ta aikin tattalin arziki ba tare da ƙwararru ba. Abin da ya shafi gwamnatin da ta shuɗe shine bata damu ma da cewa akwai ƙwararru a tattalin arziki ba, domin bata yi amfani da su ba. Kuma ta ebo waɗanda ake kira ƙwararru, amma sai da lokaci ya ƙure mata, bai wuce shekara ɗaya ko ɗaya da rabi ba ta sauka a mulki kafin ta kawo mutanen da ake kira ƙwararru. Kuma ban ga alamar ma an ba su damar su yi aikin da ya kamata a yi ba, domin ban ga ranar da suka ba da wani rahoto wanda shugaban ƙasa ya ce zai aiwatar da shi ba, ko in ji sun sanar cewa ga rahoton da suka fitar sun ce a yi abu kaza a ƙasa kuma an yi. Saboda haka idan ba a bi shawarwarin masana tattalin arziki akan tattalin arziki ba, wallahi kullum muna cikin matsala.
Amma ga masanin tattalin arziki Ahmad Ilyasu Sardaunan Misau, yana ganin sai majalisar dokokin ƙasa ta shiga lamarin idan ana so a ga tasirin kafa wannan majalisar tattalin arzikin.
Kamar yadda aka sani, shekarun baya duk an yi wannan kwamiti, kowace gwamnati ta zo wayannan kwamiti suna zama. To in sun zauna kuma akan yi ta cece kuce akan rashin kuɗi a ƙasa, wanda har ta kai a ciyo bashi daga waje. To ba su sukan nan kuma sukan taru har akan kasa biyan su, su zama matsala a ƙasa, wanda mun kasa fita a cikin wannan abu. Wato tasirin abin shine in har su 'yan majalisar nan za su yarda su yi zama su tantance abubuwan bisa ga tsari da kuma bisa tattalin arzikin ƙasanmu halin da muke ciki a yanzu. To in sun yi wannan, ƙwararru an cikin su suka ba da shawarwari, to zama zai tasiri ko kuma kwamitin su zai tasiri. Amma aka ci gaba kamar yadda aka saba da, to za a samu cewa ba za a samu wani bambanci ba daga wannan kwamiti da aka kaddamar yau da ta da wanda aka yi ta yanzu.
Shi ma ƙwararre a fannin tattalin arziki na ƙasa da ƙasa, Shu'aibu Idris Miƙati, ya ce waɗannan matakai da shugaba Tinubu ya ɗauka cikin ƙanƙanin lokaci za su iya sauya rayuwar 'yan Najeriya.
Wa'innan ba ƙananan mataku ba ne ga mai hankali ga kuma wanda ya san yanayin yadda gwamnati take tafiya, don ababen za su iya kawo sauyi ga rayuwar ɗan adam a Najeriya. A ce kuma cikin ɗan wannan gajeren lokaci ko 'yan kwanaki an naɗa majalisar da za ta rinka kula da harkokin cinikayya ko kuma tattalin arzikin ƙasa, wannan ba ƙaramin al'amari ba ne. Tattalin arzikin Najeriya, kamar yadda kika faɗa, ya shiga wani halin ƙaƙanikayi. Ababe guda biyu uku za a iya lura da su. Farko dai, a ƙasar Najeriya hauhawan farashi ya addabe mu. Yanzu kusan muna maganan kashi 23 ne ko da 4 bisa ɗari a yanayin hauhawan farashi na kayayyakin da jama'a suke amfani da shi. Bashin da ƙasar ta ci, kamar yadda kika faɗa, kusan triliyon 80. An daɗe ba a samu lokacin da ƙasar Najeriya ta ci bashi kamar haka ba.
Bayan wani taro na yini uku a Dutse, babban birnin jihar Jigawa, wadda masu ruwa da tsaki daga jihar Zinder da Jigawan suka halarta.
Aikin farko da aka ba majalisar shine samowa al'umman ƙasa sauƙin raɗaɗin cire tallafin man fetur a cikin ƙanƙanin lokaci.
An tattauna kan matakan magance matsalolin da ke haifar da takaddama tsakanin makiyayan da manoma sakamakon zirga-zirgar da makiyayan kan yi da dabbobinsu a sassan jihohin biyu. Alhaji Idris Ya'u Mai Unguwa Jaga da ke zaman shugaban ƙungiyar manoman Najeriya reshen jihar Jigawa na cikin mahalarta taron.
Wanda yake faruwa 'yan fashin daji suna ci gaba da yi musu kisan gilla da yi wa matansu fyaɗe da yi wa 'ya'yansu fyaɗe da ƙwace musu amfanin gona da ƙona amfanin gonarsu, amma gwamnati ta kasa yin komai. Mutanen da suke zaune a yankin Niger Delta inda ake samun arzikin mai suna rayuwa a cikin bala'i saboda kamfanonin mai ba su damu da lafiyarsu da lafiyar muhallinsu ba. Ba sa ma iya yin noma a
Aka zanna aka kulla wata yarjejeniya kan cewar a riƙe Fulanin nan har sai nan mun yi girbi, mu ma kwanakin ya shiga, an ƙara kamar wata 2 tukunna su igo. Sai aka to me zai sa a riƙe su? A nama musu ruwan da za su na sha in sun yi kiwo. Akwai abinci a Nijar amma babu ruwan sha, tafki tafki ya tsotse. Mun jira gun su can Zandar an ɗaura wannan magana, kuma yanzu ne aka meka ta Ministry of Justice na Jigawa, suka tabbatar da wannan abubuwa da aka yi, suka tabbatar an yi shi akan shari'a. Gwamnan Jigawa ya sa hannu, gwamnan Zandar ya sa hannu.
Ga Alama dai su ma makiyayan sun yi na'am da kunshin yarjejeniyar, har ma suka sha alwashin wayar da kan mambobinsu. Adamu Idris Babura shine shugaban ƙungiyar Miyetti Allah a jihar Jigawa.
A farfado da wannan bursalan da wannan gurin zango-zangon su duk za a farfado da shi domin a sama musu sauƙi yadda za su fice lafiya lau ba tare da sun taɓa gonar wani ba ko an samu matsala tsakaninsu da wasu manoma. Mu makiyayanmu za mu je musamman da mu 'yan ƙungiya da sarakunanmu da sauransu, duk za a je a samu gurare da za a ke bita don faɗakar da makiyaya akan wannan abu. Akwai lokuta duk da aka aje za a je a sanar da su har a can dajin da za su taru, an aje lokacin duk da za a je a yi musu bita a sanar da su kan waɗannan abubuwan duk da aka.
Sai dai a cewar Alhaji Idris Ya Ujaga, bayan gangamin wayar da kan mambobi akwai buƙatar masu ruwa da tsaki su himmatu wajen bibiyar tabbatar da cewa ana aiwatar da abubuwan da aka amince a cikin yarjejeniyar.
Su shugabannin makiyaya na can Nijar da suka zo, da shugabannin makiyaya na nan namu na Jigawa, da mu shugabannin manoma na Jigawa, da shugabannin manoma na Nijar, yadda aka haɗa aka yi abin, in dai za a ci gaba a ɗore da shi, ana bibiyar iyakar, ana neman su, ana zama da su, ana ga lokacin da aka ajiye suna fita daga nan a June, July suke fita su koma Nijar. Lokacin da suke dawowa September zuwa Disamba suke dawowa. In Allah da za a samu sauƙin abin kashi 70 zuwa kashi 80.
Ƙananan hukumomin Sule Tankarkar da Maigatari da kuma Birniwa a jihar Jigawa na kan gaba wajen fuskantar tarzomar makiyaya da manoma a duk shekara, kuma su ne ke kan iyakar Jigawan da jihar Zinder ta jamhuriyar Nijar.
Kama mutane a ƙasar ba bisa ƙa'ida ba, da ma yin bita da ƙulli ga dangin haɓararren shugaban ƙasar Muhammad Bazoum, da kuma kawo cikas ga aikin lauyoyi da ke kare mutanen da aka kama. Wannan na zuwa ne kwanaki kalilan bayan da wasu jami'ai da ba san na kowace ma'aikata ba ne suka je gida na wani babban jami'in banki a ƙasar suka kuma yi awon gaba da shi, kuma har yanzu babu ɗuriyarsa. Wakilin Mayamahi Gazali Abdou Tasawa ya aiko mana da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
Tun dai bayan juyin mulkin da sojoji suka yi a ranar 26 ga watan Yunin da ya gabata, aka fara fuskantar wannan matsala, inda a waɗansu lokuta wasu jami'ai da ba a san ko na wata hukuma ba ne ke yin dirar mikiya a gidan wani mutum da suke zargi da aikata wani laifi, su yi awon gaba da shi su kai shi a wani wuri su ɓoye ba tare da lauyoyinsa ko iyalansa sun san inda yake ba. A yayin da a waɗansu lokutan hatta ma'aikatar shari'a ta ƙasa ke cewa ba ta da masaniya a kan batun, kamar yadda ta kasance ga 'yar jaridar nan Samira Sabou. Lamari na ƙarshe dai ya wakana ne a ƙarshen makon da ya gabata, inda waɗansu jami'ai suka yi awon gaba da Ali Bey Mahjub, wani babban jami'in banki a ƙasar Nijar, kamar da yadda Metar Udu Salam Said na ƙungiyar matasan lauyoyi a Jan ta ƙasar Nijar ya yi ƙarin bayani.
Ran Lahadi 26 ga watan Nuwamba, wasu mutane sun tafi sun awon gaba da shi a gidan shi da marce, shi Ali Bey. Tun ranar Lahadin nan dai mu mun je mun yi bincike a duka inda iko ke tsaye da mutane, ba mu same shi ba. Ba mu san ba suwa suka kama shi, ba mu san ba me ake tuhumar shi da shi. Da mu da 'yan uwan shi da iyalan shi duka ba mu da labarin shi. Kuma mun shaida ma madugun shari'a, don shi ma mun ga alamun da bai da labarin kama wannan. Don da muka ga haka ne sai jiya muka kai kara.
Matashin lauyan, wanda kuma ke zama lauya ga iyalan hambararren shugaban ƙasa, ya zargi hukumomin mulkin sojan ƙasar Nijar da yin bitar kullun siyasa ga iyalan tsohon shugaban ƙasar da danginsa.
Abin da ya samu muka ce bita da kulli ne ake musu, saboda mun ga yawanci wanda ake kamawa yan uwan shi ne. Yanzu ka ga misali, akwai kanan Hajiya Hadiza wanda sarki ne na Larabawa da ake cewa Aula da Suleiman na Nijar, wanda yau kwana 20 yana hannun hukuma. Abu na biyu kuma, su yan uwan tsohon shugaban kasa sun shaida mu da cewa jiya ma da daddare mutane wanda mu ba mu san ba ma su wane ne sun yi bincike a gidan tsohon minista, Allah ya ji kanshi ya mishi rahama, Ben Omar, kuma da uwar mai ɗakin shi sarkin Larabawa Ali Mabaruk. Wannan mu muna gani da cewa 'yan uwan shugaban kasa 'yan ƙasar Nijar ne su ma, kuma ko da ana gani kamar sun yi laifi, akwai dokoki da ake bi don a kama mutum har a hukunta mutum.
Dama dai a makonnin da suka gabata ƙungiyar matasan lauyoyin ta ƙasa da kuma ɗaiɗaikun lauyoyi sun koka kan yadda ake kama mutane da kuma tsare su ba akan ƙa'ida ba. Kuma Malam Abdulnasir na Hantsi Jori, wani ɗan fafutuka a Nijar, ya ce akwai buƙatar mahukuntan Nijar su kawo gyara a cikin wannan tafiya.
Lokacin da sozawa sun ka zo biskan iko, sun nuna cewa ba za su yi iko da ƙarhi, za su yi iko ne bisa kan ƙa'idodin da ƙasa da kanta ta aminta da su.
To lalle idan kuma mun kaji a wanga lokaci a cikin al'umma ana riƙe mutane, ana tahiya ana kansu wani waje da doka ma bata san da su ba, za mu iya ce babban kuskure ne kuma ya kamata a dakatar da shi.
Na dai ƙoƙarin jin ta bakin ministan shari'a da kuma hukumar mulkin soja ta CNSP kan wannan batu, sai dai har zuwa lokacin hada wannan rahoto haƙata bata cimma ruwa ba. Yanzu haka dai akwai mutane kusan 60 da ake tsare da su tun bayan juyin mulkin, kuma kusan 30 daga cikin su dangi ne ga hambararren shugaban ƙasa waɗanda ake zargi da hannu a yunkurin tserewar da sojoji suka zargi hambararren shugaban ƙasar ya nemi daga inda ake tsare da shi. Gazali Abdu Tasawa, DW Hausa, daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
To madalla, ana tare da sashen Hausa na DW, kuma nan gaba kaɗan za mu je Kamaru don jin irin yadda 'yan adawa suka Allah wadai da wata ɗabi'a da sarakunan gargajiya suka nuna. To amma kafin nan ga wannan. To madalla. Fargabar tsaro da ke addabar yankunan arewacin Togo ta tilasta gwamnatin ƙasar ɗage zaɓukan 'yan majalisun dokoki da ake shirin gudanarwa a ƙarshen wannan shekara. Da ɓangarori daban-daban na al'ummar ƙasar suka fara tofa albarkacin bakin su kan wannan batu. Kamar yadda za a ji a cikin wannan rahoto da Abdullahi Mamman Amadu ya haɗa mana.
A cikin wata sanarwa da ta fitar a wannan Litinin, gwamnatin Togo ta zayyana taɓarɓarewar tsaro a matsayin guda daga cikin abubuwan da ke ƙara ta'azzara a yankin arewacin ƙasar mai makwabtaka da Burkina Faso. Kutsen da 'yan ta'adda ke yi wa ƙasar ya kashe gwamman mutane. Kana hakan ya tilasta wa gwamnatin fitowa fili ta bayyana ɗage babban zaɓen da ake fatan gudanarwa a wannan shekara har zuwa zangon farko na shekarar baɗi. Yawa Kugan, kakakin gwamnatin ƙasar Togo, ce cewa ta yi.
Le président de la République a instruit le gouvernement de prendre sans tarder.
Shugaban ƙasa ya umarci gwamnati da ta gaggauta ɗaukar duk wasu matakan da suka dace domin ganin an kai ga shirya zaɓukan na gaba, komai rintsi komai wuya, ƙarshen zangon farko na sabuwar shekara. Ya kuma umarci gwamnatin da ta ɗauki duk matakan da suka dace wajen tabbatar da tsaron 'yan takara da masu kaɗa ƙuri'a ko ina cikin faɗin ƙasar. Kana shugaban ya buƙaci da a gudanar da zaɓen a cikin yanayi mai kyau ba tare da wata hayaniya ba.
Sur toute l'étendue du territoire national.
Ƙungiyoyi da jam'iyyun siyasa a ƙasar ta Togo na ci gaba da tofa albarkacin bakin su kan wannan mataki da zai baiwa 'yan majalisun dokokin ƙasar ta Togo damar zarcewa daga kan madafansu na iko har zuwa wasu watanni masu zuwa saboda batun na taɓarɓarewar tsaro. Pasto Edo Komi na ƙawancen Martin Luther King na ganin cewa ba wata kyakkyawar alaƙa tsakanin ɗage ranakun zaɓen da batun na tsaro a ƙasar Togo.
Oui, ce n'est pas aussi à occulter une partie du Nord.
Ya ce ba wata makawa, an san cewa da akwai wani ɓangare na ƙasar nan da ke cikin tsaka mai wuya na taɓarɓarewar tsaro da hare-haren 'yan ta'adda. Amma kuma me zai sa ba za a gudanar da zaɓe a yankunan da ke da kwanciyar hankali ba?
Dans une zone où il y a de l'insécurité.
Masu adawa da gwamnatin Faure Gnassingbé Eyadema na ɗaga 'yar yatsa da tayar da jijiyoyin wuya kan batun ɗage zaɓen. Suna masu cewa hujjojin da gwamnatin ta bayar ba su taka kara suka karya ba akan dalilanta na ɗage manyan zaɓukan a ƙasar. Gerard Aja guda ne daga cikin ƙawancen na adawa cewa yayi.
Qu'on ne nous dise pas que c'est à cause des questions sécuritaires.
Ya ce kada a manta batun tsaro na kan gaba daga cikin dalilan da suka sa aka ɗage wannan zaɓen. Ba za mu yarda da waɗannan hujjojin da gwamnatin ta bayar ba a matsayin hujja na yankin da ake fama da matsalolin tsaro wanda har yasa 'yan bindiga suke kai har-hare dalilan da suka sa aka ɗage zaɓen. Amma kuma duk da hakan an tantance waɗanda suka cancanci kaɗa ƙuri'a. Ina ganin gudanar da zaɓe a wannan yankin ba zai zama wata illa ba.
On aurait eu la possibilité également de faire des élections sans aucun problème.
A share ɗaya kuwa 'yan adawa sun koka da wa'adin hukumar zaɓe mai zaman kanta da ya kawo ƙarshe, wanda duk da ɗage ranakun zaɓen har yanzu ba a sake tsawaita wa'adin hukumar ba, batun da kuma ke zama kan gaba daga cikin bakunan masu adawa a yanzu.
To gaida Abdullahi Mamman Amadu. To 'yan adawa a ƙasar Kamaru sun yi Allah wadai da wata ɗabi'ar da wasu sarakunan gargajiya suka nuna a Yawunde da ke cin zarafin madugun 'yan adawa Maurice Kamto na jam'iyyar MRC. A baya-bayan nan ne dai wasu hotunan bidiyo da ke yawo a kafafen sada zumunta suka nuna yadda sarakunan al'ummar Leki ke ɗauke da akwatin gawa da aka liƙa hoton Kamto tamkar suna yi masa jana'iza.
Wakilin Zakar Sado na ɗauke da ƙarin bayani.
Hotunan bidiyon da ke yawo a shafukan sada zumunta sun nuna yadda sarakunan al'ummar Leke ke ɗauke da akwatin gawa da aka liƙawa hoton Kamto suna jana'izar mutumin da ke raye. Kamto da ya fito daga ɓangaren kabilan Bamileke a yammacin ƙasar shine zo na biyu a zaɓen shugaban ƙasar da ya gudana a 2018, inda Paul Biya mai shekaru 90 da kabilun Eton da Beti ke marawa baya ya samu nasara. Tuni jam'iyyar MLC ta sanar da shirin ɗaukar matakin shari'a kan shugabannin na al'ummar Leke dangane da abin da sakataren jam'iyyar Emmanuel Ateba ya kira ba abin lamunta ba ne.
C'est un cirque nauséeux, ridicule à la limite.
Zan gaya maka cewa wannan ba abin lamunta ba ne, wannan abin kunya ne a matsayina na Beti. Har ina mutane za su karya darajar al'adunmu waɗanda suka mai da kansu bokaye, domin idan ka ga yadda wasu sarakunan wasu yankunan suke daraja kansu, kuma idan ka waiwaya ka ga irin mutane haka da abin da suke yi, na ji kunya.
Et que vous trouviez des individus comme ça en train de faire ce qu'ils ont, vraiment ça me fait honte.
Wasu na danganta lamarin da shagube, yayin da wasu ke cewa tsatsaf ne na karya lagon farin jinin jigon na adawa Maurice Kamto. Ga shugaban jam'iyyar FDC ɓangaren adawa Emmanuel Atangana ya kalubalanci fitowar Kamto bayan rasuwar Mono Jana, wanda ya kasance malamin falsafa kuma dan siyasa ɓangaren jam'iyya mai mulki.
Lui-même a oublié qu'il a servi ce régime.
Shi kansa ya manta cewa ya yi wa wannan gwamnatin aiki kuma ya samu matsayi wanda ya bashi damar samun kuɗi saboda ya kasance minista tsawon shekaru 7. Shi yasa ba zan iya zargin Profesa Mono Jana ba, domin su duka biyu sun yi wa gwamnatin aiki na tsawon shekaru 20 zuwa 25. Na jinjina wa fitowar sarakunan gargajiya.
Pour moi, je salue l'action qui a été menée par les chefs traditionnels.
Tun bayan takarar Maurice Kamto, wanda ya kasance babban lauya ne da ya sha taimakawa ƙasar a kotun ƙasa da ƙasa, ciki hada shari'ar da aka miƙa wa Kamaru Bakasi, an samu rarrabuwar kawuna da cece-kuce mai alaƙa da ƙabilanci. Tun da Kamaru ta samu 'yancin kai daga turawan mulkin mallaka a 1960, darajar sarakuna ta karye saboda sun koma ƙarƙashin ikon gwamnati, wanda a halin yanzu suke samun albashi daidai da darajar masarautu. Sun kasance ma'aikatan gwamnati, inda a lokutan zaɓen shugaban ƙasa sukan fito sanye da tufafi mai ɗauke da hoton Paul Biya, shugaban Kamaru. Zakari Sadu, DW sashen Hausa daga Duwala, Kamaru.
To madalla, da wannan rahoto ne muka kawo muku ƙarshen rahotannin da muka yi muku tanadi, yanzu kuma sai fagen sauran shirye-shirye.